Or so, or a few months after he prophesied, the regime na Buhari fell over in 1985.
Okay.
So za mu tashi da, okay, December 31, 1983, when Buhari came into government and abubuwan da shi ma ya yi, agendas nashi na Islamic agenda.
Shekaru
A saka bani age ba.
A lokacin da regime na Janar Muhammadu Buhari ya shigo zuwa kan ragaman mulki a Najeriya, 'yan Najeriya da yawa sun dubi irin asara wanda aka fuskanta daga hannun 'yan siyasa a Najeriya a lokacin shekarun baya.
Buhari ya
'Yan Najeriya sun losing confidence akan politician. Lokacin da aka running affair na Second Republic a Najeriya, duka da political arrangement har zuwa election, domin aka fara political arrangement daga 1978. 1979 shine aka yi handing over ma elected democratic government a Najeriya na su Alhaji Shehu Shagari. So rulership da su 'yan siyasa suka yi, an ga abubuwa sun karkace da yawa. So har an kai matsayi da an fara losing confidence da hope a kansu. Ba wanda yake da bege a kansu ba, akan gwamnatin su, na gwamnatin state, gwamnatin tarayya, jihohi, gwamnatin kananan hukumomi, local government, kowa ya losing hope a kansu. To a farkon shigan su Muhammadu Buhari, bayan da suka yi military coup, jama'a sun building confidence a kansu Buhari, kamar cewa za a iya a yi wani abun da zai taka kara ya karya a Najeriya. Ashe deception ne ya zo da shi, ya zo da deception, ya rabe da guzuma don ya jefi kasa. Suka shigo, abinda Buhari ya giya ma 'yan Najeriya, ya fara introducing ma 'yan Najeriya, shine ya ce war against indiscipline. Ashe lokacin da ake introducing war against indiscipline ɗin nan, lokacin da Buhari ya bude ma 'yan Katsina kofa suna lifting crude oil daga cikin Najeriya zuwa kasashen waje a sace. Ana nan ana ba ma 'yan Najeriya kashi, ana nan ana jijjiga 'yan Najeriya, ana ce war against indiscipline. In an ganin bai yi ba, a je a kama ku. In an ganin bai yi ba, a tura soja a ce a dake su. In an je can in bai yi ba, a ce a kama a rufe. Da yake dictator ne, kuma gwamnati na dictatorship ne. So in ka duba a wancan lokaci, za ka ga 'yan Katsina ko daga Sha'iskawa ko Daura, daga wurin da shi Muhammadu Buhari ya fito by origin, ko Funtuwa ko Charanchi ko Kankiya ko na faɗa local government, dukkan wayannan local government na Katsina, so as long as kai you are a bona fide child of Katsina State, ku ne ana allocating muku lifting crude oil a Nigeria. Dan Muhammadu Buhari ne yana military dictator at that time, don shi ne military head of state. Ɗan Katsina zai ɗibi manyan babban riga kamar bargo, kamar mayafi, ya ɗaura a wuya, ya ɗauka wannan hula kamar drum, kamar ganga, ya sa a kai. Suna jan wannan babban rigan kamar summa a ƙasa. In sun zo, su ne za ka gansu in those days, in sun yi parking su Honda Accord ko su Mercedes Benz ko su Japanese Jeep ko any British Jeep or any German abin nan Jeep or whatever or American, za ka gansu da manyan kayan nan. In sun gaisa suna magana da kai, In sun ci goro sun ja kaki, zai kaji suna power, suna cewa ai gwamnati a Najeriya yau sai mu, eh, gwamnati a Najeriya yau namu ne. They speak to people authoritatively because they knew the evil that they were doing. Sun san munakisa na aikin shaidan da suke haɗa wuri dan dan wansu ya kama wuri ya ɗaura. I think galibin Muhammadu Buhari shine ya zama shugaba mai zazzafan ra'ayi na addinin Musulunci, ainihin fanatic ba na wasa ba, ainihin extremist, extremist da kai sani ake faɗa. To Muhammadu Buhari shine. A lokacin 'yan Katsina suna lifting crude oil su fito da shi su je su.